Lokacin da na fara wannan aikace-aikacen, ana mamaki, mamakin da aka yi saboda abu ne ya tsaya mata a nan. Ba a taɓa tunanin ƙadangare ba ne ba. To ka san shi illa ajiya dama, idan aka ce an aje maka abu, za ka yi ta fama da ciwo, ka sani duk iya ko ina za a kai ka, in dai wannan abun bai fita ba, akwai sauran labari a baya.
Subhanallah.
To an ta fama, an ce ba a bacci, shekara 15 ba a bacci.
La ilaha illallah.
Ba a bacci ba, ko an kwanta, an dai kwanta ne kawai.
Subhanallah.
Minti 30, awa 1, baccin bai yiwuwa ba. Haka ake ta fama. Ciwon kai ko da yaushe. Shi dama wanda bai bacci ai ya kula da ciwon kai ai.
Dole ya samu ciwon kai ya ƙulla. Gaskiya ne.
To amma Allah da ikon shi, wannan mata sai ga macen ƙadangare ya fita, kuma daga fitan ƙadangaren nan sai Allah ya mata. In ka ba aljani jini, kamar kana gayyato shi ne.
Gaskiya ne.
Kuma tun yana ce hatsabiban aljanu da mutane suka sani fa, ka sani cewa tun aljani yana cewa ka bashi kaza, wata rana ya ce ka bashi rago ko akuya, ka sani fa wata rana zai tsallake wannan dabbobin ya koma kan mutane.
Gaskiya ne.
Zai iya cewa ka bashi wane kaza, ko kuma ka bashi jinin mutum kaza, ko kuma irin jini kaza yake so ya sha. Ka sani cewa fa ka tsallake duk wasu hanyoyi da kake tunani, kana kai kanka ne, kana shigar da kanka inda ba za ka iya fita ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Ƙarshe kuma a rasa yadda za a zo a yi.
Haka.
Wato mafi akasari kaman wanda suke kira ma kansu kaman irin iskokai na bori, irin mutanen da suke bori, wanda za ka ga mutum ya gayyato ma kanshi abin da ya
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Tumadalla jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show wanda ke zuwa muku daga tashar ta Tauraruwar Arewa TV. Mustapha Idris Yusuf sunana, kuma kamar yadda muka saba kasancewa kullum muna tare da ku a wannan shiri wanda ke bibiyar al'amuran al'umma da kuma sama masu sauƙi ta hanyar da take mafi sauƙi a gare su. Da fatan za a kasance da wannan tasha a kowane lokaci, kuma ana ƙara kira ga al'umma da su yi dandazo a kanta, kuma aka yi dandazo a riƙa liking, ana subscribing, sannan kuma ana sharing. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi wadda za ta isar da saƙon da ake so ya kai ga al'umma. Fatanmu shine mu faranta, mu ilmantar, mu nishaɗantar. Insha Allah rabbi, in aka kasance da Tauraron Arewa TV za a samu inan biyan buƙata. To a kowane lokaci a zama irin wannan mukan tattauna da malam, watan sauƙi daga Allah, Dr. Ahmad, wanda babu dare babu rana yakan jajirce domin al'amuran da suka shafe mu don nema mana mafita a kan abin da shafi lafiya. Idan ka samu matsala ta jinnu ko kin samu matsala ta jinnu, ko da irin wannan matar ce da aljani ke tafka mata sara da haƙora a ka, irin wannan matsalar ce ka samu. Duk da ma a wancan lokacin muka ce ko da aljani mai adda ya bi ta yana sassare ta, to aka samu wannan, in kika gamu da sauƙi daga Allah, insha Allahu rabbi za ki samu biyan buƙata. Wannan kenan. Na biyun su, akwai masu matsaloli da yawa na sihiri, na abubuwa da dama, cututtuka na damun mutane, ka rasa hanyar da za a samu mafita. Idan Allah ya taimake ka ko Allah ya taimake ki, kuka yi ido da ido da Dr. Ahmad Sauƙi daga Allah, insha Allahu rabbi za ka tabbatar da abin da nake faɗa maka. Dr. Ahmad, ina maka barka da zuwa.
Barkan ka dai Malam Mustapha.
Da fatan an shekara lafiya.
Lafiya ƙalau.
Eh, gaiso mutanenmu na gida ba.
Lallai dai.
Ana fata an shekara lafiya. To ya kuma can da can?
Wannan Lallai.
In tsaya haka. Yawwa, eh, kada in shiga da nisa.
Kada ka shiga da nisa ba.
Eh, can da can.
Yawwa, to lafiya ƙalau.
To alhamdulillah. To muna fata alkhairi.
Masha Allah. Amin, amin.
To madalla. To kamar yadda ne batu, malam zai kasance tare da mu a wannan zama kuma zai warware mana zare da abawa kan abin da ya shafi wa'innan matsaloli da na ambata a baya. Sai dai kuma wasu suna yawan kiraye-kirayen waya cewa ba su samu malam ba. Har ta kai matakin da na ce idan kana so ka ga malam ka tuntuɓi Mustapha. Zan sada ka da malam, amma fa wayata ina sa kati da data za ka ɗora mun. Ba fa katin da data ba, ni za ka ba kuɗin da kaina in siya. Dan na ce ka sai mun za ka yi mun kwangi. Yawwa malam. To yanzu mun ƙara samun hanya mafi sauƙi.
Da za a samu malam, akwai watan group da malam ya buɗe na WhatsApp, wanda kai tsaye za ku iya kasancewa da malam a wannan group. Saboda haka akwai link wanda aka samar da yake watan kai tsaye idan ka shiga wannan, ka danna wannan link ɗin, za ka tsinci kanka a cikin group wanda malam ke bayyanar da abubuwansa da kuma tattaunawa da al'umma insha Allahu rabbi. Idan kuma kana tare da WhatsApp a Facebook ko kuma masu bin mu a TikTok, to duka idan ka je comment section za ka ga wannan link ɗin, ko a description duka za a iya samu. Saboda haka sai ka danna, za ka tsinci kanka a cikin wannan group ɗin. Duk in bai samu hakan ba, to akwai lambar da muke badawa a kowane lokaci da muka zauna, ita ce malam lamba mai 080 sai 33 sai 49 sai 3 2 Sai 33.
33 sai 49 sai 3 2 sai 33.
To bari mu dawo 080 sai 33 sai 49 sai 32 Sai kuma 33 a ƙarshe.
33 49 32 33.
To in ka wannan lamba, insha Allah ka samu a batun da aka yi maka, insha Allahu za a samu malam a wannan ɓangare. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya taimaka, Allah ya ba mu lafiya, ya sauƙaƙa mana, amin summa amin. Da dama sukan kira Mustapha ba na iya kaza, Mustapha ban kaza. Wata mata ce gane gane take yawan yi, da ta kwanta daga wani ya gitta mata. Allah ya sa ma ba da gora ba ne, dan da gora ne ka sai dinga rafka mata. To Allah ya kyauta. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za a samu malam. To Allah gafarta malam, bari mu kalli wata fuska guda da ta shafi batu na sihiri.
Na'am.
Wannan sihiri, sihiri, sihiri nan, sihiri can da sauransu ya yi yawa. To ta kai matakin da wani lokaci a bayanin kakan ce ko aljanu na sihiri ko kaza na sihiri.
Gaskiya ne.
So shin malam, me wannan sihirin?
Wato abin da yake tafiya, abin da ake ce ma sihiri ma shi kanshi, magana da ake ta aljanun sihiri. Ma'ana idan ka ji an ce aljanun sihiri, aljanun da ake haɗa kai da su ake ƙulla tsiya kenan.
To.
Mafi akasari abin da mutane ba su sani ba, sihiri ba abu ba ne wanda shi yake da wahalan ƙulluwa, amma fa warware shi fa sai wane da wane.
Shi ne aiki. To.
Dan domin za ka zo ka tadda yanzu wani a cikin minti 30 sai ya ƙulla ma sama da mutum 50 tsiya.
Subhanallah.
Amma warware ta sai a fi shekara 50 wani yana tare da wannan matsala a rasa mai warwarewa.
La ilaha illallah.
To inda mutane suke fuskantar matsaloli na sihiri kenan.
Na'am.
Aljanun sihiri da ake magana, mafi akasari an fi a dai yanzu idan za a yi maka sihiri an fi haɗa kai da su wannan iskokai ɗin.
Na'am.
Saboda sihirin ya fi tasiri.
Na'am.
Saboda duk wata hanya da za ka bi wadda za a lalata wannan sihiri ɗin, su kafin a zo wannan hanyar sun riga ka gaba. Duk yadda za a yi za su kange da duk wani abun da ya kamata a yi.
To. Na'am.
In magani ne ma za su bi hanyoyin da su za su lalata maganin.
Na'am.
Idan wani abu ake, za su bi hanyoyin da za su kau da wannan abu.
Na'am.
Ko kuma shi kanshi mara lafiyan ma a sa mai waswasin shan magani.
Shakka.
Yauwa. Sannan kuma ko kuma gabaki ɗaya ma shi a hana shi ma shan maganin ma kwata-kwata.
To.
To kaga duk abin da ya kama cewa ya zama dole a yi amfani da magani, aka ce kuma shi maganin ba zai yiwu a yi amfani da shi ba. Kaga za a daɗe ana fama ana yin abubuwa kenan.
Gaskiya ne.
So mafi akasari abin da ya sa mutane suke shan wahala wajen ɓangaren sihiri, so farko dai so da yawa wani abu zai same shi ma wani bai yarda shi ɗin ne ba.
Gaskiya ne. To.
Lokacin da abu ya same ka ana ce maka wannan fa abu ya yi kama da kaza ko kuma ana tunanin kaza ne. Don wanda ya saba shiga matsala, akwai wanda ko ba mai magani ba ne ba, idan ya ga wata lalura yakan gane cewa kai, wannan lalurar fa idan fa an yi nisa fa, in bincike ya kai bincike fa, za a iya ganin kaza ne.
Haka.
Kuma wani ana samun hakan ne.
Na'am.
So amma za ka ga mutum ne lalura ta kama shi, ai ta faɗin cewa abu kaza, abu kaza, abu kaza, abu kaza, kuma a je asibitin duk duniyan nan domin a gano wannan lalura, a rasa gane kan wannan lalura ɗin.
Lalura.
Saboda me? Saboda wannan lalurar ba ta asibiti ba ce ba. Wani a'a ta yawo da shi ƙasashe ƙasashe. Wani yakan mutuwa da lalura wanda ba a gano ma menene ma ke damunta ba.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda ba hanyar da ya kamata a bin domin a gane wannan cutar ba ita aka bi ba.
Ba ita Watan ciwo daban, Daban.
magani daban.
Na'am.
Abin da yake faruwa kenan. Saboda za ka ga abu ya kama mutum, shi yasa a wasu likitoci za ka ga akwai abubuwan da idan abu ya gagara, idan suka ga alamun cewa wannan abun fa ya shafi abu harka ta gargajiya, idan suka so su taimake ka, sai su baka shawara.
Sai su ce Ni ma na san likitoci sama da guda uku masu haka.
Ƙwarai da gaske.
Kai tsaye zai gaya maka cewa ku je, har ma ya ce ku je ku samu wane.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ni ma na an sha tura min marasa lafiya daga sassa-sassan Asibitoci daban-daban.
Asibitoci.
Saboda menene? Kaga in likita ya haka, kaga ya taimake ka.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, wani za ka ga idan aka sake laluran nan aka bar shi a haka, to ba shi ba, ba 'yan uwan shi ba, ƙarshe har sai an haɗa da neman sadaka kafin a gano menene ba. Saboda ita cuta irin wannan da ake ganinta, ai wannan, ai wannan, ai wannan, ai wannan, tun mutum yana da ƙarfi, ƙarfin shi ya ƙare, 'yan uwan shi su shiga, su ɗin ma abu su gaza. To za ka ga ana ta neme neme har a rasa. Irin shi ne kake ji ana cewa abu ɗaya zai iya faɗo ma dangi, sai a rasa waye gwani a cikin wannan dangin. Saboda menene? Saboda kowa sai ya gaza a cikin dangin saboda wannan lalura. Kaga wannan abu ya zama jarabawa.
Gaskiya ne.
To amma duk abin da aka ce wannan hanya ce da ta shafi ɓangare na gargajiya, idan har aka bi hanya na gargajiyan kuma Allah ya taimake ka, Allah ya haɗa ka da masana abu, to sai ka ga abin an samu sauƙin shi, sai ka ga kaman ba a taɓa yi ba. Ana cewa a kaman wane wane shi yayi abu kaza, kaman bai taɓa yin wannan lalura ba.
Laluran ba.
So bayan haka, sihiri ya kasu daban-daban. Kamar yadda ake faɗi, wani ana haɗa shi da iskokai, wani kuma ba a haɗa shi da iskokai. Wani haka nan za a ƙulla abu irin na sammu waye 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 waye, a dai ƙulla shi a yi ma mutum. Wani kuma za ka ga su iskokan ake haɗa mu'amala da su, amma mafi akasari yanzu an fi haɗawa da iskokan saboda ya fi tasiri. Saboda abin ba na iska ba ne ba, idan aka yi ta yawo da kai, idan nan ba a samu nasarar karya shi ba, za a iya samun nasarar karya shi ba. Shi kuma iska dole sai wanda ya san lokaci. Shi yasa a ban taɓa mantawa, akwai wani bawan Allah da ya taɓa yin wani lalura shekara 13 ya da wannan lalura ne. Wato abu ne ya faru da shi, aka yi mai sihiri. Mai hali ne, amma jarin shi sai da ya koma ₦10, ₦5, wala bai iya samu.
Inna lillahi wa inna
Zai iya maka sati 3 bai da ₦5 tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mai hali ne sosai.
La ilaha illallah.
Aka zo a sarkan shi su kai shi wajen magani, iyayen shi su kai shi wajen magani, abokan shi su kai shi wajen magani, amma fa abu ya gagara a shekarun nan.
Subhanallah, subhanallah.
Kaga irin wancan bayanin ya shigo ciki da nake bayani. Har a rasa menene ma za a yi, yaya za a yi.
Gaskiya.
Daga ƙarshe, saboda lokacin abin bai yi ba, ni kaina lokacin da aka haɗa ni da shi, sai da muka kai shekara 3 ba mu haɗu ba.
Shekara 3.
Sai da muka kai shekara 3 ba mu haɗu ba.
Ana samun sammatsi.
Ana ta samun sammatsi. Sai a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, kuma daga nan ɗin sai a tafi da shi Nijar, amma ni ba mu haɗu da shi ba. Sai ma in zo garin da yake in tafi, amma ba mu haɗu da shi ba.
Subhanallah.
Amma Allah da ya kawo a ɗaukinsa, wani lokaci da wani abokinsa ya ce, lokacin ina Lagos, sai wani abokinsa ya ce, to wani dama abin da ni nake so tanaji nake na transport da wasu abubuwa da za mu yi. To za mu tafi wajen malam. Zuwa kawai ya mai karan tsaye. Rana ɗaya kawai aka ce shirya za mu tafi wajen wane. Shine suka tafi inda nake.
Ba sa lokaci ba.
Ba sa lokaci ba. Da suka taho inda nake, to wani ikon Allah sai na faɗa musu cewa wannan aljanu guda 61 ne.
Subhanallah.
Su ne baƙaƙen aljanu ne suke damunsa. Na tambaye shi cewa farko lokacin da kai zo karyewa, lokacin da kake kasuwancin ka, kana aje abubuwa ana ɗaukewa, a jihunka za ka aje kuɗi, za a raba rabi a fito.
A ban maka rabi. In ka kulle shagonka, za ka bar abubuwa daban-daban, amma za ka zo ka tadda babu wasu abubuwa, kuma kai kaɗai kake da kin shagon nan. Za ka rasa yaya abin yake ciki. To ka sani cewa dama iskokai ne. Ya ce ya taɓa zuwa wajen masu magani, an ta faɗa mai cewa iskokai ne. Amma an gane cewa iskokai ne, shin wannan iskokan wane kala ne, kuma ya za a yi maganin su, shine abin ya gagara. So an yi abubuwa dai, kowa ya iya ƙoƙarin shi, abu ya gagara. So daga ƙarshe ina faɗa maka, duk wannan wahala da aka dinga yi, a tafi wajen wannan, a tafi wajen wannan. Dama wani malami ya taɓa ba shawara, ya ce mai, ɗani ka gani nan ina iya ƙoƙarina akan sihiri, kuma ina iya ƙoƙarina akan sihirce-sihirce, amma shawaran da zan baka, wannan abin ya fi ƙarfina.
La ilaha illallah.
Amma abin da ni zan baka shawara, ka tsaya ka nemi wanda ya shahara akan aikin iskokai, wanda iskokan su kansu suna shakkan shi.
Shakkan shi.
Shine za a iya samun abin da ake buƙata. To kuma Allah da Allah ya sa muka haɗu, lokacin da Allah ya sa muka haɗu, duk iya wannan wahalar da aka yi, 8,500 ta mai magani.
Allahu akbar.
Duk wannan wahalar da aka yi. Shi ma cewa ne tunda na ji tausayinsa, na ga iya wahalar da ya sha, kuma abubuwa duk abin da aka ce kaza ne sai an abin nan ma. Na ce ma abokin abin da ya kamata a yi, su je su sai mun, su je su siyo, akwai turare irin su almiski. Almiski ne ma na sa aka je aka siyo min shi da yawa. Da shi ne abun da ya kamata a yi, aka wuce wajen.
Alhamdulillah.
So bayan an riga an gama, yanzu magana nan da nake maka, jarin shi ya fi na miliyan 5. Magana nan yanzu da nake maka.
Mallam, ka da shi mana.
Wallahi jarin shi ya fi na
Ka sani na ji kuɗi, na fi ina da fahimta akan maganar kuɗi, wala Allah kuwa. Har da na ji kuɗi, wala sai tsige shi.
Wallahi jarin shi ya fi na miliyan 5.
Kuma na je na ce mashi daga wurin ka nake, zai anshe na hannu biyu.
Ƙwarai da gaske.
A ƙwarai da gaske wala.
Ƙwarai da gaske.
Tunda kai ba za ka karɓa mu, ai zai ba mu, sai mu karɓo. Na'am.
To kaga sihiri kuma akwai wanda ake sa ma mutum abu a jiki, amma mutum ajiya. Wani zubin akan haɗa kai da masu kambun baka, sukan ma mutum ajiya. Wani zubin duk da ma masu kambun bakan da iskokan kusan tafiyarsa ɗaya ne, aiki ɗaya suke yi ai.
Wayannan da bambancin su, wayannan mutane ne, wayannan kuma ba mutane ba.
Yauwa, shine bambancin su. Saboda idan mai kambun baka yana so ya asasa wani abu, wata gudunmawa wadda yake son wani abu ne na sharri wanda zai yi tasiri, ya sani sai ya janyo aljani, sai ya haɗa da shi. Saboda aljani ne shi ne yake iya ajiya nan da nan, zai iya aje maka abu, ba za a taɓa abin nan ba.
Subhanallah.
So akan aje ma mutane abubuwa ba. Yanzu kaman a kwanan nan, satin da ya wuce, macen ƙadangare fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cikin mai ƙwai.
La ilaha illallah.
A cikin wata mata.
La ilaha illallah.
Lokacin da na fara wannan aikace-aikacen, ana mamaki, mamakin da aka yi saboda abu ne ya tsaya mata a nan. Ba a taɓa tunanin ƙadangare ba ne ba. To ka san shi illa ajiya dama, idan aka ce an aje maka abu, za ka yi ta fama da ciwo, ka sani duk iya ko ina za a kai ka, in dai wannan abun bai fita ba, akwai sauran labari a baya.
Subhanallah.
To an ta fama, an ce ba a bacci, shekara 15 ba a bacci.
La ilaha illallah.
Ba a bacci ba, ko an kwanta, an dai kwanta ne kawai.
Subhanallah.
Minti 30, awa ɗaya, baccin bai yiwuwa ba. Haka ake ta fama. Ciwon kai ko da yaushe. Shi dama wanda bai bacci ai ya kula da ciwon kai ai.
Dole ya samu ciwon kai, ya ƙulla. Gaskiya ne.
To amma Allah da ikon shi, wannan mata sai ga macen ƙadangare ya fita, kuma daga fitan ƙadangaren nan sai Allah ya mata abin nan, sai Allah ya bata lafiya.
Allahu akbar.
Magani ma wannan bata sha ba.
Sai da aka cire mata ƙadangaren.
Wannan ƙadangaren tun da ya fita shikenan kawai ta ji kaman an raba ta da wani abu a duniya.
Ba a kan shi ba.
An kashe ƙadangaren, na ba ɗaga ƙadangaren haka.
Amma hoto.
Amma amun hoto da ƙadangaren.
To muna fatan za mu samu hoton a nan.
Akwai hoton ma na riga na tura ma.
To insha Allah muna fatan masu
wannan kafa ƙwarai da gaske.
Kamar yadda muke gani a halin yanzu, na san masu bibiyan mu suna sa a kunne ba su gani ba.
To masu kallo a bidiyo, ga hoton nan kamar da magani, ga kadangaren nan malam da ya ɗaga shi wanda yake na sihiri. Amma malam, da fatan can ka bashi ku zo da shi nan ba. Yawwa. Dan ni in ka zo nan ba sai ji ni ina ganin isko kanka hura min ido suke, sai ji bacci na kama ni. To ka ko zo da kadangare sai a samu matsala. To kun gani dai, an ce gani ya kori ji. Kun gani. Saboda haka maganar da ake magana ce ta gaskiya. Na sanar da ko ta magana ɗaya a wannan wurin kafin mu fara gabatar da shiri sosai da malam cewa sai da muka tantance shi, muka tabbatar da abubuwan da muke faɗa ya yi mun gani, ya yi mun tabbatar, ya kuma yi mun shaida. Saboda haka Tauraro Arewa TV ba ta taɓa kawo maka mutumin da ba shi ba ne. Ba za ta taɓa kawo maka. Nan wata mata ta na haɗa ta da malam, na ba ta lambar wayar shi, ta samu kuskure wajen haɗa lamba, ta kira wani. Suka dinga magana, ya dinga janta da magana. Ta na maka bayanin wannan abun wancan karan. To ƙarshe ne ba malam ce ban lambar ta ban lambar ce kin yi kuskuren lamba. Saboda haka idan baka tabbatar ba, ka kira mu. Za mu tabbatar maka da lambar malam cewa shi ne ko ba shi ba ne. Amma abin da ke fita a Tauraron Arewa TV gaskiya da gaskiya ne, ba wani ɓoye-ɓoye. Saboda haka kun ga kadangaren gashi nan ga yanda yake. Allah ya tsire mu da irin wannan. To malam, kadangaren bayan kashe shi?
Abin da muka yi, mun haƙa rami mun binne shi ne.
Oh, can aka bar shi.
Mun haƙa rami mun binne shi.
Subhanallah. Ba zai kuma tashi ba.
Ba zai tashi ba. Ba zai tashi ba. Bayan mun yi gama wannan program duk kusan a sati, tunda wannan abin ma da muka wancan a cikin satin da ya gabata ne. Wannan ɗin ma kuma a jiya ne ma shi kuma wannan muka yi wannan abun nan ɗin. Kashin raƙumi fa.
Kashin raƙumi wannan?
Yake fita, ya fita a kunnen mutum.
La ilaha illallah.
Kashi ya fita ta wannan kunne, ya fita ta wannan kunne. Wannan ma ba mu gama ma, akwai sauran abubuwa a tare da shi, ba mu gama ba tukun.
To wannan yana jin magana kuwa?
Yana jin magana. Amma dai ba sosai yake ji ba. Yanayin yanda za ka mai magana ba zai ji ka ba sosai. Sannan kai da ka gan shi kai ka san yana cikin wani tashin hankali.
To kashin raƙumi malam, ya aka yi sa mashi ma ajiya ce irin wannan?
Ajiya ce, irin wannan ajiya ne. Akwai abubuwa da ake yi sosai. Akwai fa abubuwa da ake yi wanda ake sa wa mutane. Idan ban manta ba, akwai wani lokaci da muka taɓa yin wani case fa. Mata ce, wani zubin sai dai kawai dai a waye gari a ga kawai tana aman dutse.
Dutse.
Dutse da ka sani manya-manya, dutsen da kake in an ce maka zai iya fitowa ta baki, sai ka rantse da Allah ka ce wannan dutsen ba zai iya fitowa ta baki ba.
La ilaha illallah.
Kuma aman shi ake yi. Ƙusa mai malfa wannan fa ta hanci.
Subhanallah.
Ta hanci. Wannan ina faɗa maka wannan case ɗin ba wai ina faɗa maka case ne wanda yake nesa nesa ba, wannan ƴar uwata ce ma wannan.
La ilaha illallah.
Ƙusa za ta fito, malfar tana cikin hanci, tsinin zai fito. In ya fito, ana yin addu'a tana tahowa, ana yin addu'a tana tahowa, sai ku ga tana faɗuwa.
La ilaha illallah.
Ni na ga kafin lalurar nan ta ƙare, karikitai da aka tara ya kai buhu 2.
Ya kai?
Buhu 2 ba.
La ilaha illallah.
Akwai allura, wani zubin kaga kwalba, wani zubin kaga ƙusa, wani zubin kaga dutse. Haka. To idan ana faɗa wa mutum saddabarin aljani, sai ya ce ƙarya ne in bai sani ba. Saboda aljanu suna da saddabaru daban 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 daban, sai iya wanda kai ka sani. Kuma sannan idan ba aikin ka bane ba. Shi yasa akwai abin da idan baka sani ba, ko kuma baka taɓa gani ba, ko kuma abin bai taɓa faruwa da kai ba, to idan aka faɗa maka ba lalle bane ya ɗauki ƙwaƙwalwarka.
Gaskiya ne.
Abin za ka rinƙa jin shi kaman a sama ne.
Kaman almara.
Eh, haka za ka rinƙa jin abu.
To malam, bari mu koma can baya.
Eh.
Ka yi batu akan abin da ya shafi masu kambun baka. Shin masu kambun bakan nan ana iya gane su a cikin al'umma? Wasu kwanaki ne suna magana wai idan ka ga mutum da wani ɗigon baƙin harshe a cikin wani baƙi a harshen shi, ko wani yanki ya yi baƙi a harshen shi, wai ka tsoron irin bakin shi. To su ne masu kambun baka, malam?
Ai kambun baka ya kasu daban-daban.
To.
Akwai kambun bakan wanda suke ba al'umma matsala, ma'ana wanda suke cin al'umma kenan. Ya zama musu kamar maita. Akwai kuma kambun baka wanda kaman irin masu baiwa ne wanda Allah ya ba su, su haka suke. Ko baki ya maka ya ce maka abu kaza Zai faru.
zai faru.
To lokacin da ya yanke cewa daidai wannan lokacin wannan abin zai faru, za ka iya ganin abin ya faru. To Amma mafi akasari shi mai kambun baka, yadda ake gane mai kambun baka, idan ba harkar ka bace ba, in ba aikin ka bace ba, ba za ka iya gane.
To yanzu dai masu baƙin harshen nan dai ba su ba ne.
Babu garantin cewa wai don ka ga mutum da baƙin harshe. Ai yanzu a misali halittar mutane kala kala ce.
Haka.
Za ka iya ka ga wata halitta a tattare da wani wanda kai baka taɓa ganin wannan halittar ba, sai kuma ka ce mai kaza ne.
Gaskiya ne.
Ai ba bai yiwuwa ba. Amma shi mai kambun baka kawai dai in mai kambun baka ne, mai kambun baka.
Gaskiya ne.
Ka ga yanzu mafi akasari ai ga wanda Allah ya hore mai sanin wa'annan mutanen, ko da zuwa aka yi aka zo aka zauna. Kamar yanzu idan za mu zo mu kewaya mu zauna, ai kowa san kowa.
Gaskiya ne.
Ba sai an ce a wane mai kaza ba ne, a wane mai kaza.
Wane wane Gaskiya ne.
Su kansu ɗin ma suna ɗarɗar da su da kai, saboda sun san ka san ko su suwaye, su ma sun san cewa ko kai waye.
Kai tonon silili ba.
To ka so tonon silili. To duk abin da za a yi shi za a abin nan za a yi a wuce wajen.
Haka.
So da yawa ma za ka ga wasu ana ta fama a yi musu a ce kaza, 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 a ce kaza. Wani ai ta fama an kama wani an yi waye, ai ta kaza, a rasa waye wanda yake abin ma yana ciki, ai ta gaddama. Amma in dai ba wanda ya iya tantance wannan al'amarin ba, ba zai gano ba.
Ba zai gano ba.
Kuma haka za a yi ta fama.
Na'am. To masu kallon mu, ina fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri da yake zuwa muku daga Tauraro Arewa TV, watan a cikin Shahara Talk Show. Muna tare da Dr. Ahmad Sauƙi daga Allah, malamin da ya tsaye da ƙafafuwansa don ba da lokacinsa da dukkan ƙwarewarsa da gudunmuwar da zai iya ba da ga waɗanda Allah ya jarabce su da shiga wani hali ko kuma yanayi wanda ya shafi lalura ta jinnu ko kuma jifa, sammu da wasu abubuwa dama. Har da masu aikawa da saƙo na aljani, masu shan jinin mutum, 'yan secret cult. To malam ce duka insha Allahu rabbi akwai mafita. Na faɗa zan maimaita, ba mu ga kaman shi ba. Mu kuma gwada mun gani. Ba mu san ka ba kai yanzu, ba mu san ko kai ba ne, amma dai abin da muka gani shi muke faɗa. Kar ka ce a mun ce malam shi kenan tallin a ni ban ka ba, ba mu gani ba. Abin da ka gani kuma malam shi ke ba da shaida a kansa. So wannan shine abin da mu muka gani muka tabbatar. Muna fatan kuna biye da mu a cikin shirin kuma insha Allahu za a samu mafita, amma in an nemi malam. Ga masu buƙatar malam watan kai tsaye don su tattauna ko kuma jin irin al'amuran da suke tafiya, akwai watan group da malam ya buɗe wanda yake sanya dukkan ayyukansa da al'amuran da ake a cikin wannan group. Yakan kuma tattauna da al'umma a cikin wannan group. Saboda ga link ɗin nan da za ku shiga, idan Allah ya sa ka danna to za ka tsinci kanka. Ba ƙungiyar asiri ba, ba gidan aljanu ba, a group da malam ya buɗe na warware matsalolin al'umma, za ka yi faɗin buƙatar ka a tattare da shi yana jin ka. Saboda haka za ka shiga ne kai tsaye ta link da yake ainihin watan a comment da kuma description, sai kuma comment a Facebook ko kuma a TikTok. Saboda haka idan ka danna za ka tsinci kanka a ciki. Muna fatan za a samu watan wannan damar domin samun biyan buƙata a cikin abin da ya shafi lalura da kake fama ko ke fama da ita wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Allah ya samu dace. To bari mu ratse domin an san saƙo kamar da muka ambata cewa idan kana da haja kana kake so a baza maka ita, ƙofa a buɗe take. Ka zo ko ka aiko ko ka bugo waya. A Tauraruwar Arewa TV insha Allahu saƙonka zai kai inda baka yi tsammani ba a faɗin duniya. Mun yi batu kan group da malam ya buɗe da link da zaka danna ka shiga a Facebook, TikTok, WhatsApp. Duka zaka samu watan malam a wannan link idan ka shiga, in Allah za a dace. Kuma akwai lambobin da muka ba da na malam ko lambar waya da malam ya ba da, wadda nakan maimaita daga bakin shi in faɗa ko kuma in ji daga bakin sa in maimaita muku, lamba mai 08033
49.
Sai 49.
Sai 32.
Sai 32, sai 33 daga ƙarshe. A lambar da za a samu kenan kai tsaye, ana iya kuma samun malam a ta WhatsApp ɗin duk akan wannan lamba. Sannan ga masu buƙatar watan jin turanci ko kuma suna jin turancin bai kai da ya kamata ba, kuma suna so su ƙware harshen su ya karye, Akan Turancin don su iya, saboda mu'amala ko ta kasuwanci ko kuma wata mu'amala ta hulɗa da al'umma. To akwai makarantar da muke gaya muku, watan Jammaje English Academy. A Jammaje English Academy tana nan watan a wurare da dama waɗanda al'umma ke kaiwa da komowa, misali garuruwa. Akwai Jammaje English Academy a Kano, kuma a Kanan wurare daban-daban idan ka bi hanyar da zamu bada da kuma lambobin da zamu bada ko lambar wayar da zamu bada, za ka samu Jammaje a cikin birnin Kano da wurare a cikin Kano inda za ka samu Turanci, gamsasshen Turanci wanda duk inda ka tsaya za a faɗa, za ka ji, za ka faɗa, za a ji. Idan a garin Kaduna kake, akwai Jammaje Academy, ta nan sassa da dama a cikin jihar Kaduna. Idan ka bi lambar da zamu bada, za ka kasance da Jammaje Academy. Kazalika a birnin tarayyar Abuja nan ma akwai Jammaje. Wurare da dama idan ka kira za ka samu Jammaje a Abuja. Akwai waɗanda ba su da dama, ba su da lokaci, amma suna buƙatar mu'amala da mutane, musamman su ga suna jin Turanci. To a Jammaje Academy kana gidanka a kwance akan gado ko kana kishingiɗa a kujera a falonka, za ka yi karatunka a cikin aji a cikin sauƙi. Akwai link da za ka bi a Jammaje, watan jammajeenglishacademy.com, ko kuma lambar waya da zan bada a yanzu, za ka samu Jammaje a WhatsApp. Kana zaune kana karatu, ana koya maka go com. Ya fi sauƙi, ni ma nan na iya, nan na fara go com insha Allahu rabbi. A number ita ce 080, ina fatan an ɗauka, sai 322, sai 434, sannan sai da ƙarshe a sa 90. Zan maimaita lambar: 080 322 43, sai 490. Za a samu Jammaje English Academy akan wannan lamba, kuma insha Allahu rabbi za ka samu ilimi gwargwado. Sadaka a nemi Baba Yaro. Baba Yaro insha Allahu rabbi ɗaya daga cikin malamai a wannan makaranta zai faɗakar da kai hanyoyin da za a bi domin shiga wannan makaranta. Akwai ma'aikatan gwamnati da dama da ke so su ƙara gogewa a Turanci, akwai 'yan kasuwa da ke kamata su ƙara gogewa a Turanci. Jammaje English Academy ina maraba da ku, Allah ya samu dace. Allah gafarta malam, ka yi batu ka abin da ya shafi karkasuwar sihiri da kuma yadda ake faɗawa cikin wannan masifa, don za mu kira shi musiba ne na watan rayuwa, a ce mutum ya tsinci kanshi akan bala'in da bai iya bacci, a ajiye maka duwatsu a ciki, a sa ma gawayi, kaga mutum na fitar da wai kashin raƙumi ta kunnensa. To ga wannan malam duk wasu abubuwa na damuwa a rayuwar duniya. To idan hakan ta faru malam, ya mutum zai gane an mai sihiri?
Eh, mafi akasari abin da yake faruwa shine, shi sihiri kamar yadda ake faɗi fanni-fanni, to kowane fanni ɗin akwai yadda mutum yake ji yake gane cewa wannan damuwa ne. Akwai kuma damuwar da in ta same ka, idan ba an je wajen masana ba, ba a iya gane cewa wannan abu kaza ne. Wani zubin mutum yana tattare da abu a jikin shi ma ba za a iya ganewa ba. Dole sai an je wajen wanda suka san wannan abu suka tantance, za su iya cewa wannan abu shine kaza. So da yawa ka ga mafi akasari za ka ga mutane suna tsintar kansu a cikin yawan rashin bacci. Rashin bacci ya kasu kala-kala. Ka san akwai abubuwan da da yawa yake hana bacci. So amma shi ɗin ma sihiri yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ba da wannan sign ɗin. Wani za ka ga ya ce maka idan ya faɗa maka rabon shi da bacci, za ka yi mamaki. Kuma idan za a auna bifin shi, ana aunawa za a ga normal ne. Lafiya ƙalau bifin shi yake.
Amma baya bacci.
Amma baya bacci. To kaga wannan wani abu ne na daban. Saboda a yanzu idan ka je ka ce ma likita baka bacci, abin da zai fara hasashe kenan. Zai rinka tunanin cewa ko bifinka ba daidai yake ba. To kaga an auna bifinka an ga bifinka daidai yake. A duk lokacin da za a auna bifinka za a ga daidai ne. Amma kuma Wannan lalura tana nan. A gama rubuce-rubuce, duk abin da za a yi, wani ko zai shanya menene, baccin ba zai zo Saboda me?
Ai ta danna maka maganin bacci. Ba zai zo ba.
Dole sai an bi hanya irin ta shi wannan idan sihiri ne aka yi. Wani sihirin za ka ga an jefa ma mutum, ƙwaƙwalwar shi gabaki ɗaya ta juye.
La ilaha.
Har ya zo ka ga an ce a mutum ya shiga hauka, a mutum ya shiga tsince-tsince, a an rasa ya za a yi da mutum, a gashi gashi abubuwa za su dabulce ma mutum. Akwai sihirin da ake sa wa mutum domin a hana shi karatun ma kwata-kwata.
Ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka.
Ƙwaƙwalwar ba ta ɗauka. In za a faɗa maka, in za a yi maka menene, ƙwaƙwalwar ba za ta ɗauka ba.
Akwai wata mata, malam ya haƙuri na datse ka, da ta kira ni daga wata jihohi a cikin jihohinmu na Najeriya, na manta jiha, haka take gaya min. Ta ce gashi dai kuma tana yin turanci, amma ta ce ita ba ta taɓa zuwa aji ba, kuma ko an yi karatun ba ta ganewa. Ita ma zargin da take kenan kamar an mata wani abu, amma ba ta gane komai, rubutu karatu ba ta iya ba.
Akwai kyasa-kyasan da muka yi da yawa. Za ka ga mutum ya kai matakin digiri, amma abin da menene da kifa-kifa haka dai aka je aka
Da barbaru. A dinga dai hankaɗa mutum sai ya kai.
Sai ka kai.
Eh, wani abu shi zani ba zani ba, ana tura kai kaje.
Yauwa, amma in dai dan wannan abu ne fa, ƙwaƙwalwar mutum ba ta ɗaukar komai.
Allahu akbar.
Ko kuma ka gama duk abinka, ka yi duk abinka, sai ka je wajen karatun inda za ka zauna, ko ana wani exam ko kuma ana wani karatu, kawai ka kama bacci.
Subhanallah.
Ba za ka taɓa dawowa daidai ba sai an tashi a aji.
Subhanallah.
To akan samu irin wannan sihirce-sihirce. Kuma mafi akasari, kamar yadda aka sani, akwai abubuwa daban-daban na sihiri wanda wani abun mutane ba sa gane shi. Kaga wani zubin akan zaunar da mutum kwata-kwata a hana shi tafiya. Yanzu za ka iya ganin mutum wani lalura ta kama shi, a rasa menene yake tafiya da shi. Ka ga mutum fa, babban mutum ya koma yana tafiyar tatata.
Subhanallah.
Tafiya ba ta yiwu mai. Wani kuma yana zaune ma kwata-kwata tafiyan ma ko nan da nan ma, ko da da abin dogarawa, tafiyar
ba zai iya ba.
To akan aje mutum. Sannan akwai sihirarruka daban-daban wanda yake kamar ɓangaren neman aure. Wani ya auri mace, bayan sun rabu ya ce ya ga yadda za a yi ta wani auren. Wani ya nemi mace, bayan bai samu ba ya ce ya ga yadda za a yi ta aure. Abubuwa da yawa yana kasancewa irin wannan.
Na fahimta.
Na taɓa yin kes akan wata yarinya. Ina faɗa maka, duk wanda ya zo neman ta, kawai dai ka ji an ce ko ya yi azin, ko ka ji an ce wata rana an waye gari ya rasu.
La ilaha illallah.
Aƙalla an ƙirga maza tara.
Tara.
Wanda suka rasu.
An samu mai shahada na 10, malam.
Akan So lokacin da wannan abubuwan da yake sake san da ya zo a kaina, da ya zo wajena, sai na ce ma don har da wanda yake neman ta aka zo. Na ce to su kwantar da hankalinsu. Wannan ba wani abu bane ba, dama sihiri an yi ne, amma abin da aka ce an yi shi, to in Allah ya so ya yarda akwai hanyar da za a bi a warware shi, kuma in an warware shi za ta yi aure, ba abin da yake faruwa. Ya ce to shi abin da ya sa ya ɓoye ma 'yan uwan shi ne yanayin abubuwan da yake tafiya akan yarinyar, saboda shi yana son yarinyar zai aure ta.
Na fahimta.
So amma in 'yan uwan shi suka ji wannan labarin Ba za su yadda ba.
ba su yadda ba.
Na ce to ka kyauta. Saboda hakan da kai ɗin shine zai kawo mafita. Saboda idan an bar ta a cikin wannan lalura, ta ci gaba da zama a cikin wannan lalura, To ƙarshe fa za a yi ta samu, saboda kai yanzu in ka sani wani zai iya shigowa wanda bai sani ba.
Ta kisa kenan.
Ka shigo baka sani ba, ana cikin tafiya kai ma an rasa ka. Kaga wani abu ya
Kamar misali malam, mutum ya leƙo ƙofa zai kawo kashi, ya sauka ta ɓare a kashi, bai san za a zabga mai ba.
Yawwa, to kaga an samu matsala ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So muka yi magana da shi, wani ikon Allah ma shi wannan saurayin shi ne ya biya abin sadaka, ya ce a yi mata magani.
Allahu akbar.
Kuma aka yadda, aka zauna da iyayenta, aka yi komai, aka tabbatar da cewa eh gashi. Yanzu ina maka baka labarin nan, yanzu yarinyar tana gidan mijinta.
Allahu akbar.
To kaga irin wannan abubuwan idan an ce za a rinka gani a rabu da shi. Shi sa har kullum muke ja ma mutane kunne. Kuma sau da yawa mutane idan ba a ja musu kunne ba za su gane menene yake tafiya ba.
Ma'ana akwai abin da fa idan aka yi, idan ka gan shi, maimakon a ce an lalata shi, sai a mai da shi inda aka yi shi. Saboda wannan zai iya zama jan kunne.
Gaskiya ne.
Saboda idan har ya kasance haka, in an mai da shi inda ka san fa wani bai san zafin abu ba, bai san masifar abu ba, kawai wani gani yake kawai tun da abu kaza ne, ni bari in yi abu kaza. Shi bai taɓa fuskantar wannan al'amarin ba. Balantana ya san wannan abun ba ƙaramin masifa ba ne ba. Amma idan abin ya dawo mai fa, zai iya cewa ko da maƙiyin shi ne, ba zai taɓa yadda Ya shiga wannan yanayin ba.
ya sa shiga wannan yanayi ba.
Kaga ya zama aya a wajen shi.
Gaskiya ne.
To idan ba a haka, wasu mutanen ba za su gane abin da suke ba.
Gaskiya ne.
Shine abin da yake tafiya kenan.
Na'am. Ka yi batu ɗazu malam ka abin da ya shafi masu fama da wannan lura, ka ce ga mutum tafiya mata ne mata gagare shi. To yana faruwa haka kenan. Dan wani ya kira ni yake mun korafin cewa shi ba yaro ne, babban mutum ne, amma kafan bai iya ma takawa da sauransu, amma ni yana buƙatar ni mashi addu'a. To matsalar ni malam ba irin ka ba ne.
Gaskiya ne.
Yau idan mutum ya ce ga abin da ke buƙata, zan gaya ma ka biya ni kuɗi.
Gaskiya ne, haka ne.
Kai yanzu ka ce abin sadaka. Abin sadaka yana tashi daga 300,000, 400, 500 har miliyan 1 abin sadaka ne.
Ƙwarai da gaske.
Mutane ba su gane abin sadaka.
Ƙwarai da gaske.
Wani ka ci abin sadaka sai ya ɗauko naira 10, 20 ko 1,000 ko 5,000 yana miƙa maka wai ai abin sadaka. Kuma kai suwo wannan magungunan fa kake. Amma ba san ko kai sassaƙa su kake malam kana shuka.
Ƙwarai da gaske. A ina za a same su a sassaƙo su?
Akwai icen da zaka je ka saya, in ka ji kuɗin shi sai kai mamaki.
Ni yanzu ina da abin da nake haɗa ma, sai an zo da mahaɗin daga Ghana ake haɗa shi.
To ka gani. To ka ko a gane ko a jirgin sama za a zo da shi a ce cikin awa 2 ko awa 1 ya sauka a Najeriya.
Kuɗi ne.
Kuɗi ne.
Ƙwarai da gaske.
Ballantana a ce a mota, muna ganin saƙon yadda yake tafiya.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka mutane su gane, sai na ce mashi to ni zai biya ni in dai ni addu'a ta yake so. Da ni ta malam ba irin taka bace.
Wannan haka yake.
Ni biya na ake yi.
Gaskiya ne.
Eh, zan gaya ma ka biya ni maka addu'a. Na ce mashi to zai biya ni kuɗi. Ai shi to taimako zan maka ni sai in zauna alga ta malam ai mun adalci, in zauna in dinga karatu ba za a ban ko sisi ba.
Ba ko Ƙwarai, a sosai ma kuwa.
An ce yana haukata mutum fa. Ha'a. To sai in dan haukace malam.
Sosai ma kuwa. A lalura nawa ne mutum ya fitar da ita ta koma
Ta koma kan shi. To yanzu ni in dawo ka zo ka zauna da ni ka ɗauko 200,000 ko 300 ka bani ka ce maka addu'a. In zauna in ta addu'an nan in ta ina gaya ma Allah gefe ga kaza muna ci nan ga damar rago ga shayi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Amma ka ɗauko 100,000 ko 150,000 kana bani malam addu'a mai tsawo irin wannan, kuma aƙalla ka tara malamai.
Ka tara malamai sosai ma.
Mu addu'a muke malam.
Gaskiya ne, haka ne.
Amma fa ta kuɗi.
Gaskiya ne.
Eh, ba ta kyauta ba ce.
Wannan haka
Kar mutum ma ya zo a Mustapha a yi mun addu'a fi sabilillahi, biya na za ka yi maka addu'a shine gaskiyar magana. Amma shi malam ya ce abin sadaka ku bashi. Wannan kun yi magana za ku yi abin sadaka, amma in abin sadaka Mustapha ne, a yanda na sani sadaka tana da fa'ida, tana da muhimmanci, amma abin da za a siya a haɗa maka magani, wani abu ma kun ji daga Ghana za a kawo, kuɗi za a cire a siya, kuma duk irin wa'in abubuwan abubuwa ne masu tsada, kowa ya sani. Amma akwai na ga ba su ganin ƙyashi domin lafiya suke nema. Amma wani sai ya baka mamaki, ni na kira malam ne mashi magana ya sa min kuɗin da ne mamaki. Da wurin Mustapha ka zo zaka ji kuɗin da ni ba zan rage ma ko sisi ba. Kuɗin mota daga Ghana zuwa Najeriya nawa ne? Ƙaranci kuɗin mota na san ba magana 30,000 ake ba.
Ina wane mutum.
Misali, sannan na ɗaya in an kawo daga inda za su kawo a kawo gida ko je an so sai ka biya. Sannan kuɗin maganganun da muka dinga yi da kai za ka biya. Sannan a zo kuɗin addu'a, a nan magana take 500,000, miliyan 1. So mutane su abin da ke faɗa wannan wani lokaci malam mutane su gane shine abin da ba za ka iya ba. Za ga mutum ya sa a yi mashi aikin ƙarfi, idan da za ka ba shi wannan cebul ɗin ka ce juya maka ƙasa ba zai iya ba. Yaya ba za ka biya mai wannan kwaɓin simintin yadda ya dace ba?
Yanda ya dace ba.
Kai ba za ka iya ba. A'a, sihiri aka yi maka, ɗanka ba ya iya bacci. A'a, kai ne baka iya bacci. Wataƙila ka samu mukami a wurin aiki, ka samu wani abu an kai ka kawo kujera baya ya ƙandare. Kana so a taimaka maka, ka ba da abin da ya kamata, kai ma ka samu sauƙi a wurin Ubangiji. Ka za ka samu sauƙi a wurin Ubangiji. Amma ka zama haka ka dunƙule.
Zai yiwuwa ba.
Sannan kuma kana son mutum ya maka, kuma kuɗin shi zai cire yi, ta ina za a yi haka?
Lalurar ma ta daɗe ba ta gauce ba.
A'a. Yanzu malam kwanan da ba daɗe ba, ai ban faɗa ba ai. To ta ya zai ɗin, ta ina za a fara in ba kuɗi, Aminu? Ai ba zai yi ba ai. Sun maganan kuɗi ne malam ya samu tari ne ban faɗa ba.
Wanda
Yawwa, saboda haka mu riƙa mutunta sadaka, mu riƙa mutunta aikin da mutum zai maka. Kada ka ga ƙyashi. Akwai wani mutum da ya burge ni da kawai magana da ƙasar waje. Ya ce min idan mai magani ya ce ma kaza ka bashi. Idan ka kuskure ce ma kaza ka kama kame kame zai baka abin da ba shi ba.
Abin da ba shi ba ne ba.
Kuma ya baka, baka da yadda za ka yi.
Saboda muna ƙara kira ga al'umma da Allah a riƙa fahimta abin da ake. Daga ran da muka fara zama da malam zuwa yau, kullum Alasan barka muke samu. Ba muna zama ba ne kawai na mai lugudan leɓe mu tashi ba ne, a'a. Allah san barka Mustapha, alhamdulillah. Akwai wata mata ta kira ni kwanaki ta godiya, har ta ce ta haɗa ka da mijinta ma kun yi magana kan abubuwa dama, kamar ko daga Maiduguri ne ta matsa min da na haɗa ka da ita kawai magana.
Daga Maiduguri, Tabbas, ko kwanan nan ma muna ta magana da
Yawwa. Ta kira ni ta ce in Allah da ma samu lokaci su zo su yi mun godiya. Ce ba ban kakku zo, aiko mun da kuɗin godiyar. Allah saka da alkhairi, ki zaman ki a Maiduguri. Yanzu to misali ka lissafin kuɗin motar Maiduguri zuwa dawowa ko mai ne zuwa dawowa, ni ba gara ki ban kuɗin buki zauna can.
Kwarai da gaske.
Mi waya ta tangaraho. Allah ga wata malam.
Wannan haka yake.
Ya fi sauƙi. To haka godiya kullum mutane, Allah sanya albarka, Allah ya kaza, mun gode, a yi ma malam godiya, a yi kaza, a yi kaza, muna jin daɗin haka.
Wannan haka yake.
Ka fahimta, daga ƙasashen duniya wannan ya kira ya ce alhamdulillah, wannan ya ce alhamdulillah. To ba zama ake ana labari ba. Saboda abin da muke kira ga jama'a, duk mutumin da zaka ce maka abu, to ka bashi haƙƙin da ya tambaya. Kamar misali matar da ta magana kwanaki, in na ce ban jawo shi ba, ni ɗan adam ne, Allah ya halatta min zuciya kuma an sa min jini da tsoka da ɓargo da ruwa a cikin jikina.
Wannan haka yake.
Dole ne ina da ƙwaƙwalwa, dole sai yanda Allah ya sarrafa ni, ba ni ke sarrafa kaina ba, amma fa akwai zuciya tana nan kuma kowa da yanda Allah ya halicce ta.
Wannan haka yake.
Saboda haka ban ji daɗi ba, ta kira ne magana a nan wurin a taimaka mata, aljani ne yake yanka mata cizo a ka. In kai ka manta ta, ne ba manta ba malam.
Kwarai da gaske.
Cizo haƙorin aljani na san ya fi tsawon hannuna.
A ƙwarai da gaske.
Zaka zaka yi da Ka san su aljanu ana magana su malam, sai abin yana barin mamaki.
Zaka haka yake.
A nakan faɗo wannan magana mafi akasarin lokuta. Ni na tashi wani lokaci a gidanmu, duk lokacin na kwanta bacci tun ina ƙarami, to ina yin wasu baƙi da na kwanta bacci sun zo. Zaka ga akuya irin masu dogayen kunnuwan nan da 'ya'yanta sun zo gidanmu. Idan suka zo, 'ya'yan za su riƙa tsokana dama da so sai in bi su a mafarki. Ina bin su kuma tafiya suke da kafafuwa biyu, hannuwan saka a ɗage. To in ga gudun da muke, in gudu na mutum ɗan adam wannan ba zai gudun ba, amma a mafarki ni ma haka zaka na bi su. Idan suka tsokani haka zan bi su, ni ma ina kai musu, ina ce ma oh ba ki ja musu kunne ba, mu fita a guje. Ana wata irin waƙa da ba zai iya yin ta a nan ba, amma muna waƙa da su. Kuma da mun gama can na raka su ne, uwa ta ban haƙuri, sai in dawo kwanta, in tashi kuma lafiya lau. To yanzu haka ina ganin mutanen ne malam, ko ba cikin kayan ku ba ne?
A su ne ma.
Wallahi su ne ko malam?
Su ne ma.
Kai, sun tsokane ni rigima sosai malam. Eh, sun tsokane wallahi. Haka na tun ina yaro haka muke da su.
Haka ne.
Da dogayen kunnuwa a tsaye, hannuwansu haka da kafafuwa, duk bacci sai sun zo min. In tashi mu je mu gama wasa mu dawo, lokacin sarako ne ce da safe in zo gida kuma su ma su tafi.
Kaga na kirki ne ke.
Allahu akbar. Shi yasa nake da son kuɗi malam. A ina je ka ce kuɗi akuya mai kunnuwa ka ji. Da saboda haka don Allah ina roƙon mu alfarma mu mutunta abin da muke so. Matan nan ta yi ƙorafi a gabana bayan malam ya ciro min da odiyonta da aka yi rikodin. Allah ya taimaka malam ka yi rikodin maganar matan nan.
Wallahi kuwa.
Da ta kare ta ka.
Wallahi.
Ya tura min yadda suka yi. Suna cikin magana ko ta rikide a ce wane kai ne, eh kira min wane, sarki kai ne, kira min wane, me haɗa ku da ita, kawai ƙara kaza. Matar kin samu biyan buƙata kawai ta kullun ta kulla malam. Amma fa abin da na ji daɗi, malam ya ce shi bai yafe maki ba, ba san ko yafe zuwa ba.
A'a.
Bai fa yafe maki ba. Sadaka haƙƙin da yake nema a kanki ki hanzarta biya, dan wallahi da ya bi ta Mustapha da an tura maki aljani mai sara da adda, kuma addar samfarin ƴan uwana in yamare wallahi. Ai malam an ce abin da kai ai maka.
Gaskiya ne.
Ban ji daɗin abin da aka yi ba, saboda roƙon da ne maka alfarma dan Allah a taimaka matan nan kuma an mata.
Kwarai da gaske.
Wai amma ita ba a yi mata ba. Kuma ga abu na ji da kunne na maganganu, bari mataran in baka goge ba za mu sa magana a nan kowa ya ji. A ji muryoyinta da murya kala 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 a matsayin ki da dan adam cike wannan murya a cikin jama'a gudu za a yi.
Kwarai da gaske.
Gudu za a yi, ba za a tsaya ba. Ni kaina ina jin muryar gabana yana faɗuwa. So saboda haka da Allah a taimaka. Yanzu aka ni inda malam ya bi shawara ta ya tura miki wannan aljanin, ka sa ko ta mota da ke haƙo rami, za ga bakinta a haka ya cafko kanta, sannan wannan kuma ta gefe ya tafka mata sara, gobe za ta kiyaye. Eh, ka ce wala Oh, excavator.
Excavator.
To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu ikon cika alƙawari muka ɗauka.
Amin, amin.
Amma dai a cikin shirin mu a kullum muna samun Allah san barka, mun gode, Allah ya saka alkhairi game da malam, game da abubuwan da ake gudanarwa a nan tasha. Allah ya samu dore haka. Allah ya wata malam da ƙarshe wani sako gare ga al'umma.
A saƙon da zan faɗa ma al'umma, na farko dai duka mu ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Dan domin abubuwan da muke yi, idan ba tsoron Allah bai zuwa ko ina.
Allahu akbar.
Domin al'umma kuma, a shawaran da nake ƙara ba al'umma a cikin wannan tafiyar. Ni kaka kira ni ka ce mun wai kana son in haɗa ka da aljanin da zai baka abin duniya.
Kuɗi. Yanzu malam ka yi haƙuri, duk son kuɗi na taɓa cewa haɗa da aljani ba kuɗi.
To, Ai to kaga kai ka san ko waye aljani.
Ka ji neman rigima. Gaskiya ne.
Duk wanda yake faɗin haka bai san ko waye aljani ba.
Bai san shi ba ne. Gaskiya ne.
Idan ka ji wane, in ka ji mutum yana kiran ka yana cewa ka haɗa shi da aljani, to shi bai san ko waye aljani ba.
Gaskiya ne.
To kaga mutane sai sun kula da wannan hanya.
Gaskiya ne.
Shi aljani da mutane suke ganin shi, addu'a ake a rabu da shi. Ba wai A gayyace shi ba.
Gaskiya ne. A gayyace shi ba.
Abin da baka gayyace shi ba ma, shi ya zo ya hana ka zaman lafiya.
Balantana.
Balantana kuma ka haɗa mu'amala da shi.
In dai ba irin nawa ba ne malam, masu rako ni gida mi ka ce na ƙwarai ne wa'innan.
Eh, a wannan irin wannan iskokai ai daban suke.
To alhamdulillah.
Wannan ai ba gayyatar sa kai ba.
Kuma na zama mu lafiya har yanzu malam.
Ai ba gayyatar sa kai ba.
A'a, ni ban ce su ba.
To ka gani?
Wallahi malam, yanda ka ji na gaya maka ɗin nan, wallahi ina shiga da bacci sai sun zo. Amma fa a da ne, kada uwar gida da amarya su ce ai su je da ina kuya kuya. Yawwa. To kaga na ƙwarai ne wa'innan.
Wannan haka yake.
To mutum kuma ya gayyato ma kanshi.
Ƙwarai da Bai san me zai zo mai ba.
Bai san me zai zo mashi ba. Ai kyau.
Sannan kuma duk a su masu jinyace-jinyace da suke neman iskokai, a shawaran da zan ba su shine, mafi akasari aljani, ita jinya da mutane suke gani, baiwa ce Allah yake ba mutum.
Gaskiya ne. Ban gane wannan Hausa ba malam, kamar masu jinyace jinyace, marasa lafiya da ke kwance a gida, ko masu ba da magani?
Masu ba da magani.
Oh, to na gane.
Masu ba da magani. Ka san wasu sukan so su yi aiki da iskokai, wasu sukan so, akwai abubuwa da yake tafiya daban-daban wanda masu magani. Ka san idan baka manta ba, akwai wata fira tamu da har na ce ina buƙatan zan buɗe musu group nasu na daban. Saboda mafi akasari saboda harkar fahimtar da juna.
A riƙa wayar da juna.
Domin yawan abubuwan da suna kiraye-kiraye akan lalurori daban-daban da kuma akan tafiyarsu, irin tafiyarsu ta jinyace-jinyacen da suke da kuma abubuwan da suke kasancewa.
Gaskiya ne.
To kaga duk abin da ya kasance, shi ɗan adam da ka gani, kowa da baiwar da Allah ya masa.
Gaskiya ne.
Za ka iya haifan yaro ya fi ka baiwa, duka ba abin mamaki ba ne.
Gaskiya ne.
Za ka iya renon yaro a ƙarƙashinka, abin da zai zo yana yi ma kai abin mamaki ma zai rinƙa baka.
Fi ka. Iya ba. Gaskiya ne.
Saboda me? Wannan Allah ne yake badawa.
Gaskiya ne.
To shawaran da nake ba su kansu masu wannan jinyace-jinyace, kar ka ce wai lalle dole sai jinyarka wai da aljani za ka yi jinya. Wannan duka ba abun nan ba ne ba. Don shi aljani ma ka sani cewa idan yana so ya yi mu'amala da kai ma, zuwa zai yi kawai gaba gaɗi ya ƙulla abun nan, ba ma sai ka neme shi ba.
Alaƙa. Gaskiya ne.
Zai iya zuwa ya ƙulla alaƙa da shi. In kuma ka ce neman shi ma za ka yi, to za ka wahala. Domin wahalar ƙarshe zai je ya jefa ka inda ba ka tunanin za ka shiga. Kuma ka shiga ya zama maka tarko ka kasa fita.
Wannan kira ne ga masu ba da magani.
Wannan kira ne ga masu ba da magani.
Ba kai ba mai kallo na mai neman magani, ba kai ba. Ba kai mai jinya mara lafiya ba, a'a, masu kula da marasa lafiya ta ɓangaren da malam yake.
Sannan su kansu masu zuwa karɓan magani a duk inda masu magani suke, sai su kula. Saboda akwai 'yan gani na iya. Don wani kawai yanzu abin da mutane suke yi, kawai mutum yana shiga cikin wani yanayi ko kuma kana shiga cikin wani abun nan, sai ga cewa a'a, bari tunda na iya sassaƙo abu kaza, na iya juya abu kaza, bari in zama ni ma in zama mai magani. Akwai wanda ba wai harkar magani suke ba, harkar 419 ne kawai suke. Su karɓi kuɗin mutane, mutane su ta neman su a waya. Dan mun haɗu da irin wannan complaint na jama'a da sauransu akan harka irin ta magani, wanda wasu za ka ga sun karɓi kuɗaɗen mutane a social media, ana ta fama a yi waye, a yi waye, a yi waye, a yi waye, har abu ya gagara. To shawaran da zan ba mutane a nan, ita harkar magani da mutane suke ganinta, shi sa a har kullum inda ni na gode ma Allah, idan muka yi magana da kai ko kana ƙasar ina ne, muka yi magana da kai, ina baka zaɓi biyu. Idan ka ce mu yi abin da za mu yi a tura maka magani, za mu yi abin da za mu yi a tura maka magani. In ka ce kana so ka zo inda nake, zan baka zaɓi biyu.
Duk inda kake, in za ka iya zuwa inda nake, za ka iya zuwa kai abin da za ka yi ka wuce. Mu yi abin da za mu yi mu wuce wajen.
Sallame ka.
Ka sani, ka taɓa ganin inda nake, ka zo inda nake, ka ga abin nan ma.
Gaskiya ne.
Saboda duk wani abin da za a yi shi a ƙulla, ita gaskiya guda ɗaya take. To shi yasa ita wannan harka dole ne sai an kula. Kuma ga mutanen da, kamar yadda na taɓa faɗi daga baya, akan yi ma aljani yanka da mutane ake yanke-yanke, a ce a yanka kaza, a yanka kaza, a yanka kaza. Wannan fa mutane su sani cewa fa ba shi ne zai sa aljani ya bar mutum ba. Za ka yi yanka domin aljani ya rabu da kai, aljani ba zai rabu da kai ba. Dan domin kana gayyato su ne. In ka yanka ma aljani, in ka ba aljani jini, kamar kana gayyato shi ne.
Gaskiya ne.
Kuma tun yana ce hatsabiban aljanu da mutane suka sani fa, ka sani cewa tun aljani yana cewa ka bashi kaza, wata rana ya ce ka bashi rago ko akuya, ka sani fa wata rana zai tsallake wannan dabbobin ya koma kan mutane.
Gaskiya ne.
Zai iya cewa ka bashi wane kaza, ko kuma ka bashi jinin mutum kaza, ko kuma irin jini kaza yake so ya sha. Ka sani cewa fa ka tsallake duk wasu hanyoyi da kake tunani, kana kai kanka ne, kana shigar da kanka inda ba za ka iya fita ba.
Gaskiya ne.
Ƙarshe kuma a rasa yadda za a zo a yi. Wato mafi akasari kaman wanda suke kira ma kansu kaman irin iskokai na bori, irin mutanen da suke bori, wanda za ka ga mutum ya gayyato ma kanshi abin da ya fi ƙarfin shi.
Su wayannan mutanen, malam, masu tsalle suna da baya nan team.
Ƙwarai da gaske.
Wato su irin wannan mutanen su ma suna kiran abin ne don su yi amfani da shi wurin borin, kuma ya zo ya gagara.
Kuma ya zo ya gagara, a rasa yadda za a yi. ‘Yan uwa su shiga lamari, iyaye su shiga lamari, har maƙota ma idan aka sake sai sun shiga wannan lamarin, an rasa yaya za a yi.
Subhanallah.
So mafi akasari za ka ga an zo ana ta neman magani, an rasa yaya za a yi a samu mafita. Idan an yi magani, an yi magani, saboda su irin wannan iskokan daban suke, iskokan bori daban suke. Za a zo a yi ta magani, suna ganin kamar a banza. Idan suka raina mai magani ma, idan an je an karɓi maganin ma, in suka ga dama ma sai su kwashe maganin, ai ta neman maganin a rasa. Idan suka ga dama kuma su ɓata maganin, su fake, su ga yaya za a yi. To don haka su irin wannan iskokan mafi akasarinsu fa ba kowane iskokai suke jin magani. So abin da ake musu mafi akasari, kiransu ake a yi musu woni. Su suna da group group, kowane iska yana da group nashi.
Kamar yadda aka yi da waccan mata ta Saudiya kenan.
Yawwa, akan kira group group. Idan group ɗinku kun kai ku 1000, idan aka kira babban da yake cikin wannan group ɗin, to shi wannan babban shi zai kai muku saƙo. Saboda shi ne idan ya yi magana za ku ji shi. To shi kuma shi za a daka ma tsawa. Za a haɗa group ɗin gabaki ɗaya a daka musu tsawa. A ce in na sake ganin ku a wajen wance kaza ko wane kaza, to ku sani cewa ni da ku ne. So ƙarshe idan aka sake fa sai ka ga ana neman magani sama da shekara 10 bai yi tasiri ba, wannan warning ɗin sai ka ga ya yi tasiri a kan wannan tafiya ɗin.
Wannan kashedin da za a yi sai tasiri fiye da shekara 10 ana magani.
Ƙwarai da gaske. Saboda menene? Saboda shi darajar da tsakanin wanda shi ya warning ɗin yake a tsakanin al'amarin ba. Don domin idan ba aljani yana jin tsoron ka ba, ya tabbatar da kai ka san ƙololuwar shi. Sai ka san ƙololuwar shi. Ya kai na sha yin case, ina cikin yin case ɗin ka ga ana ihu.
Subhanallah.
Saboda me? Saƙo ne daga fadarsu. Za a iya cewa, "Ah, menene yake faruwa a falon wane kaza? Bari mu tura ɗan saƙo." To ɗan saƙon kenan kamar discipline iskokai. To za ka ga ana ta samun akasi da sau. To ƙarshenta idan an ci sa'a, sai ka ga daga wannan an samu abin da ake Ko ba a sha magani ba.
Ko ba a sha magani ba.
Sai ka ga an samu, sai ka ga wannan abin ɗin ya yi tasiri. Amma ba haka ba sai a yi ta yawo, a yi ta a je ina ne, a je ina ne, a rasa yadda za a yi. Mafi akasari abin da yake faruwa kenan da irin wannan iskokan.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Masu kallon mu, ina fatan mun fa'idantu da bayanin da malam ya ɗauko akan abin da ya shafi sihiri da kuma hanyoyin da za a bi domin magance sihirin. Da yadda za ka gane ma cewa kana da sihirin, balantana ma ka tsaya kana kokonto, kana shakka. Idan ka bi shirin za ka ji duk waɗannan bayanan. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma mun yi batu akan cewa akwai watan group da malam ya buɗe. Saboda haka za ka iya shiga, dama ce a gare ki ma ki shiga domin watan ki saurari bayanai da kuma abubuwan da za ku ji daga bakin malam. Akwai lamba mai 08033, sai wacce ce malam lamba ta gaba?
Sai 49.
Sai 49.
Sai 23.
Sai 23, sai 33. Watan 0803349, sai 23.
Sai 32 kai.
A 32 ne?
Eh.
Wato bari mu gyara, 32, sai kuma 33 daga ƙarshe.
33.
To wannan lamba ita ce lambobin da za ku bi malam insha Allahu rabbi, watan 080334932, sai 33. Insha Allahu za a samu malam a WhatsApp, za a samu malam a wannan group, ga kuma link waɗanda za ku bibiya ku danna, insha Allah za ku samu kanku a ciki. Saboda haka ta link da yake a comment da kuma description, sai kuma watan comment a Facebook ko kuma TikTok, insha Allahu za a kasance da malam. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske, muna muku fatan alkhairi, muna fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana da kuma wadatar zuciya.
Masha Allah.
Madalla. Masu kallon mu, da haka za mu yi sallama da ku a cikin wannan shirin. Kar a manta da liking da subscribing da kuma sharing in Allah so yarda, kuma abu ta Aminu a danna super. Eh, super. Aminu Super kenan. Ga masu aiko da sakonnin cewa suna so zama membobi na Tauraro Arewa TV. To hanya mafi sauƙi, idan ka shiga zaka ga inda aka sa join. Wato ma'ana idan ka taɓa wannan wurin, insha Allahu rabbi zaka ga ba abubuwan da kake da buƙata a ciki, sai ka zaɓa. Idan ka danna kwatsam zaka ga a ciki, amma fa a Tauraro Arewa TV. Insha Allahu rabbi hanya mafi sauƙi kenan. To masha Allah, Mustapha Idris Yusuf ke cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa, amin summa amin.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.